Ku kiyaye, manufar da ta sa ake karatun boko ta sha bamban da manufar da ta sa ake karatun addini. Ina nufin 'yan boko suna karatun boko ne don su samu aiki, don su samu kuɗi, don su samu rayuwa. Don haka za ka ga so da dama idan ɗaya daga cikinsu ya rasu a halin bai kammala karatun bokon ba, sai ka ji ainihin an nemi shi takaicin ya yi asarar rayuwar shi da ya yi a baya. Musulmi ba shi da asara ko ɗaya a cikin rayuwar shi, domin ibada ce. Idan yana cikin yi ya mutu, ya mutu yana ibada, in kuma ya kai ƙarshe to madalla. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ke cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahada Allah alaihi, sadaqu ma ahadu Allah alaihi. Daga cikin mu'minai akwai mazajen da sun yi wa Allah alkawari kuma sun gaskata wa Allah alkawarin. Faminhum man qada nahbahu. Daga cikin su akwai waɗanda sun kammala assignment ɗinsu.